Shin wannan matan mai jar kafa ce, mai bulun kafa ce, mai yalon kafa ce, ko kuma mai kore kafa ce? Ku zo mu tattauna wannan matsalar. Ni a iya sani na arewacin Najeriya, musamman mata, idan kai aure aka ga hanyoyin samun ka suna durƙusha, nan take fa za a fara cewa ka aure mai farar kafa. Wannan matar ta sha bamban da wannan mai farar kafar da ake tarar da a nan arewacin Najeriya. Tarihin mijinta ya rayuwar talauci a lokacin da yana dan kankani. Fara tasawa sai ya zama shaharin dan ƙwallo daga ƙasar Germany zuwa ƙasar Spain. Ƙasar Spain ke da wuya sai haɗu da jarabawar samun rauni wanda ya kwashe tsawon shekara da shekaru yana zaman jinya. Kuma ya kwashe sama da wasanni 140 ba tare da ya buga su ba sakamakon matsalar rauni. Amma shekara ta 2022 yana haɗuwa da wannan 'yar Maroko fara balarabiya mai faran hali amma ba mai farar kafa ba. Shekara ta 2022 ya yi da ita inda ya zama angonta, amma fa shi ma hanyoyin samun sa da kuma hanyoyin nasararsa suka ƙara buɗe, suka ƙara haskawa. Domin ya samu kyaututtukan da bai taɓa sa ran zai same su ba, da a lokacin kace masa zai samu waɗannan kyaututtukan da zai ce maka ba zai yiwu ba. Domin a yanzu a duk tarihin kyautar ƙwallon kafa ya gama kammala ta gabaki ɗaya. Wanda kuma a duk tarihin ƙwallon kafa 'yan wasa guda 10 ne suka taɓa samun wannan kyautar. Wannan nasarorin sun faru ne jim kaɗan bayan auren wannan balarabe a asalin ƙasar Morocco dai. Shin wannan matar da wani sunan kalar kafa ya kamata mu kira ta? Mai jar kafa, mai baka kafa, mai yalon kafa, ko kuma mai kore kafa? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.